Hello, salamu alaikum, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam, kamar yadda kuka sani. Na yi wannan bidiyon ne saboda akwai abubuwan da suke faruwa. Ya ɗan kwana biyu suna faruwa, amma ba ni da, ina jin kunya in fito nemi taimako. Banda haka, sabida yadda reputation ɗina yake a arewa da yadda mutane suke ganina. So most at times I prefer in shiru ko mene ke faruwa. So ya kai wani stage ne wanda dole in fito in yi magana, sabida in ban yi magana ba zan iya wayi gari banda inda zan je in nemi taimako. So and na yi duka abun da na san ya kamata in yi. Wannan ciwon da kuke gani, namiji ne ya yi min, da sunan saurayina. Mun haɗu da shi wajen wata 3 da ya wuce. Ya ce zai aure ni. Na yi magana a gidanmu da sauransu. Sai na yi noticing yana da wasu halaye inda nake jin tsoro, kamar in ran shi ya ɓace, ran shi ya ɓace zai fara faɗa, ko kuma abin da bai kai ya kawo ba. Banda hakan nan, akwai da wasu halayen da yake yi wanda irin is questionable. Na zo na yi realizing kamar ɗan daba ne. So ni dai na san da cewa yana aiki wayannan masu tare motoci akan hanya, road safety, but ban san da cewa kafin ya fara wannan aikin ɗin shi ɗan daba ba ne. So da na zo na yi realizing ɗan daba ne, sai na gudu, na bar inda nake zama, na tafi kudu, na tafi kudu, na je na yi zamana saboda ya rabu da ni. Na bar gidana wajen wata 3 ba na nan. So da shike ina karatu, dole in ƙara dawowa, kuma business na yana arewa, dole in ƙara dawowa. Ina dawowa, ban san waye nake gaya mishi ina gari ba. Yana ji na dawo, the next thing kawai sai ya kama hanya ya zo. Ya zo ya fara ba da haƙuri. "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kaza, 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 kaza." Ce to shi kenan, ba komai, na haƙuri. Amma ka daina kusanta ta yadda kake yi, sabida ina ɗan so ka bani space kaɗan. Kullum kana zaune a gidana kamar ni matanka, kuma relationship muke yi. Hankali na baya bai kwanta ba da faruwa hakan nan. Ka ɗan bani space in samu. In na ce akan cewa bani space, sai ya fito ya ce akan cewa zai kashe ni. Wannan maganar da nake ɗin nan ina da shaida na. Ya sa 'yan daba su ta kira na suna threatening ɗina akan cewa za su kashe ni. Ni kuma ina ƙoƙarin avoiding kar koma me ne ke faruwa ya fito kan social media, kar duniya su sani ni ne ko ga abin da yake faruwa. Ina ta ƙoƙarin avoiding sabida ina jin kunya. Ban so kowa ya sani akan cewa ga abin da yake faruwa. Ina ta ɓoyewa.
Wata rana zai zo gidana ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare. Ya zo ya ɗaga hankalin makwabtana a cikin gida. Suka dinga yi min magana in bar gidan, in bar gidan, in tashi in bar gidan. So, ce akan cewa ma ni zan bar gari, zan koma kudu da zama, ba zan iya zama a arewa ba kuma. So, ranar na fara avoiding ɗin shi. Na ce mishi kar ya ƙara zuwa gidana because ya fara ɗaukan numban mutane a cikin wayana, yana kiransu, yana musu 419, and ni ina ta rufewa, ina ta yin shiru. So the last one da yi, da na zo na yi discovering na hakan ɗin shine sai na ce mai akan cewa kar ya ƙara zuwa gidana. Da ya mai text na gaya mishi kar ka ƙara zuwa inda nake. Ƙarfe 5 na safe sai gashi nan a gidana ya zo ya fasa mun kofan falo.